Daga baya har idan ba zan manta ba, mun yi magana akan, har nake kawo mai wani idea, nake cewa as yanda muke as exes, tunda muna da good understanding tsakaninmu, don mutane na tunanin Wannan wawanci, suna tunanin cewa faɗa muke yi, ba ma magana, which ba haka ba ne.
akwai matsala.
Yanzu in muka haɗu za mu tsaya mu yi hirar ma tuna da ayi wasa, ayi dariya.
Dariya.
So sai nake ce mai, amma kana a baka ganin kamar yanzu a ce da ni da kai mun fita a film ɗaya, like it's going to be big 'cause mutane will be like, first wife ɗinka? Okay, irin na kawo mai wannan shawara har muka yi dariya, ya ce eh, kaza kaza, muka yi san dariya.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan ta inda ake hira da wato tsohuwar matar Adam A. Zango, matarsa ta farko kenan, mahaifiyar Haidar, wanda ya haifa mata ɗa guda ɗaya, wato kuma ɗan nata takwaran Ali Nuhu, wato Sarki Ali Nuhu kenan. Menene ra'ayinku a game da wannan tattaunawa take da Hadiza Gabon? Sai dai shi ma Adam A. Zango a hirar tasa da aka yi wato jiya Laraba ya yi magana da kuma batutuwa game da ita Hadiza Gabon ɗin. Ku bibiye shafin nawa za ku kalla cikakken hiran. Kada ku manta ku danna man subscribing da alaman ƙararrawa da za mu ci gaba da kawo muku update.
In Allah ya yi abu sai ya faru, sai ya faru. To Allah ya dai dole sai na shiga industry nan, sai an san sunana, sai an gani, wanda ban san da shi ba sai ya san da ni.
kuma sai Ba kya gani watakila ya yi haka dai saboda watakila yana so ya komar da ke?
A to ai that's if akwai komawa.
Yanzu misali da zai ce ki koma, ba za ki koma ba?
Ai babu komawa tsakanina da shi, tunda abu da aka ce in aka ce miki igiya uku ya ƙare, kin ga ba maganin koma. Sai dai idan ka yi aure ka ƙara komawa, which I don't think zan so in yi haka. Na. Shi yasa na taking this long na natsu in kwantar da hankali na. I'm not in a rush wai dan friends ɗina ko kuma mutanen da ke tare da su suna aure, kowa na aure. A'a, ina so in taking time ɗina in natsu in samu the right person, because zan iya cewa na yi aure ne na I got married to the wrong person at the right time. So yanzu I want to get married to the right person at the right time, insha Allah.
Ina kika samu sunan Rani?
Rani Mukherjee actress ce a Bollywood. So ina son ta because there was this time da na kai ga bana social media, because ita ce kaɗai one of the actresses a can India da ba ta da any social media platform. Kuma irin mace ce, bambanci na da ita shine ita she is this calm person. She is very calm, tana da ba ta da hayaniya. Ni kuma I'm the opposite. Yes, I'm the opposite. Ina da wasa da waye da waye. But ita she's connected and calm to the extent like zan da ce miki she's a very very nice person. So ina son acting ɗinta, ina son bayan na ji labarin ta, history ta da komai, sai ya ƙara sa na so ta. So lokacin da muke ta abin India India nan, sai na ga okay, why not Amina Rani? Sai na sa wannan.
Kin faɗi matsalolin da kika samu da producers da inda kuma matsalolin suka fito. Ba ni labari matsalolin da kika samu tsakaninki da mata misali da kika shigo kika samu a harkar. Kin samu matsala ko baki samu ba?
Eh, ba zan iya cewa na samu matsala ba because bana shiga cikin su. Yeah, bana shiga cikin su. Because zan iya cewa I'm not in my 20s. At least I'm matured. I have a son who is 17 yanzu. I'm in my early 30s yanzu. So akwai wani abin da like mun living rayuwa to the fullest cikin kwanciyar hankali and all a da. So zan ma iya cewa lifestyle ina da kusan actresses ɗin yanzu, tunda kin ga yanzu a Kano nake, rayuwar mu ba iri ɗaya ba. And I think I don't have time yanzu shiga cikin Ya colleagues ina yawan shiga ko kuma irin in je location da ba nawa ba, aka je ziyara and all.
mutane.
I'm always at home, ina gida. Abu ɗaya ke fita da ni idan zan je kasuwa ko zan je in shopping ko kuma zan je in karɓi sako, amma in ba wannan ba ina cikin gidana, ba inda nake zuwa.
Yawanci misali za ki ga kafin mutum ya shiga harkar fina-finai yana kallon misali wasu jarumai a matsayin role models. A wannan lokacin da kafin ki fara fim, wace ce role model ɗinki misali a Kannywood?
Yeah, I used ina
Amma kafin nan za mu ji. To jama'a, barkanmu dai da dawowa.
To. Ina faɗi a kowane interview na, not because you're here, You're my favorite actress.
Hey, wow.
But ina son Jamila Nagudu. Because Jamila Nagudu is this, I don't know.
Ni ma she's my favorite.
Yeah, I don't know. Jamila Nagudu is, ni ina cewa kaman, I don't know, acting kaman
Ita ce.
I don't Yes, she is just, I don't know.
A jinin ta yake.
Kawai Jamila Nagudu is just too good. Jamila Nagudu is my best actress. Like, I love watching her. And my favorite is you. I've said it in interviews.
Thank Yanzu misali, a fina-finan da kika yi, wane daga cikin fina-finan ki ne kika iya showcasing talent ɗinki har mutane suka fara gane ki?
Yes. Definitely Labarina.
Menene ya baki wahala a fim ɗin Labari?
Scene ɗin da ya ban wahala lokacin auren Maryam da muka kai ta gidanta, because scene ɗin nan daga farko har ƙarshe mun yi shi kusan a tsaye. Ɗan ƙafa na har zuge ya dinga yi. But bayan wannan gaskiya aiki ne wanda kin san when you love something, idan kana son abu, character na, ina bala'in son character Jamila. I can zan iya playing character Jamila on and on and on ba tare da na gaji ba. So shi ne kaɗai wahalan da na wani bayan shi komai was okay, yes.
A cikin sinasinai da kika yi na cikin Labari na, wani scene ne ya fi kwanta miki a rai wanda misali har yau idan kika tuna kikan yi smiling?
Scene ɗin da na fara gane cewa Al'amin shine mai nasara. Yeah. Ina son wannan scene ɗin sosai, yes.
Amma ya ma kika samu kanki a cikin series ɗin Labari?
Akwai wani friend ɗina wanda na gaya miki muna rawan Indiya da shi, Bello Sharukan, ya san Malam Aminu Saira. So da muka yi magana, daɗe da magana da shi kafin mu yi magana da Baban Haidar. Because shi dinga gaya min cewa za ki iya, like, you're good, wani abin in kina yi kaza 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 da sauransu. So sai ya magana da Malam Aminu Saira. Da ya magana da shi sai muka yi sharing contact. So haka za mu yi magana, malam zai yi magana ya ce min, "Amina, ana nan ana rubuta labarin fim ɗin da nake so ki yi haƙuri." Sai ce ba komai. In ya ji shiru zai ƙara min magana, zai ce min, "Ki yi haƙuri, zan neme ki." Ni lokacin gaskiya still kawai ina jin shi ne because experience ɗin da na samu a baya da producers da kowa ya sai nake tunanin kawai.
Sai kina tunanin the same.
To sai ran da ya kira ni ya sa date, ya kira ni ya ce mu, "Okay, characters biyu ne, akwai Jamila, akwai Maryam." Amma ba sai ya gaya min, "Okay, this is role ɗin Jamila, this is role ɗin Maryam." Ni kuma ko a films ɗin ina kallo kamar Indian series, ina son villains, like ina son yanda villains suke. Yes, ina son villains.
Boss, like-
So da ya ban labarin sai na ga kai, sai na ce Jamilan dai.
Wancan.
So ban yadda ba sai da na ga, sai da muka kwana ɗaya a Gombe na yadda cewa yes, lokaci yayi.
Okay, har
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita matar Adam A. Zango take yi, mahaifiyar Haidar kenan. Za mu so da ku faɗa mana haske da kuma abubuwan da kuka saurara da kuma kuka fahimta a game da hirarrakin nata. Sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun samu sabon update mun sake muku, zai zo muku akwatin talabijin ɗinku. Ku yi sharing na wannan bidiyo sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku.